Hukumomi a jamhuriyar Nijar sun buƙaci kamfanonin Rasha da su saka hannun jari a fannin samar da ma'adanai uranium da sauran albarkatun ƙasa. Nesa ma'adanan ƙasar Usman Abarshi shi wannan kira a daidai lokacin da ake ci gaba da takaddama tsakanin Nijar da kamfanin Orano na ƙasar Faransa. Kamfanin na Orano ya dakatar da fitar da sinadaran uranium a ƙasar ne a watan da ya gabata, yayin da dangantaka ta yi tsami tsakaninsa da gwamnatin mulkin sojin ƙasar nan. Ministan ya ce sun shiga ko kuma sun riga sun gana da kamfanonin ƙasar Rasha domin su zo su zuba jari a fannoni daban-daban. Kalaman na ministan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashe da dama ke yanke hulɗa dangantaka da Faransa, inda wasu suka ga Rasha da sauran ƙasashen duniya. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ɗin ta sha alwashin yin garan bawul ga dokokin da kamfanin ƙasashen waje ke aiki da su wajen haƙo albarkatun uranium a ƙasar. Rundunar sojin Najeriya ta Operation Udu ta ce an kashe jami'anta guda biyu a wani shingen bincike a kan hanyar Umuahia Owerri da ke jihar Abia. Wata sanarwa da Laftanar Kanar Jona Onukalu na rundunar ya fitar ya ce lamarin ya afku ne ranar Laraba. Ya ce suna zargin 'yan nan arewacin ko kuma 'yan awaren Biafra da kuma takwarorinsu na ESN da kai harin. Sanarwar da sojojin suka fitar ta ce dakarun sun samu nasarar daƙile harin da aka kai, abin da ya sa wasu daga cikin maharan suka tsere da raunuka har da barin motocinsu a wurin. Abin takaici shine yayin artabin da waɗannan suka kai, sojoji rundunar guda biyu sun rasa rayuwarsu, kamar yadda kakakin rundunar sojojin na ƙasar nan ya fitar. Wannan shine hari na biyu kan shingen binciken sojoji a jihar ta Abia tun bayan waɗanda aka laƙume rayukan sojoji biyar a watan Mayu. Rahotanni sun ce mayaƙan Lakura sun tsere daga yankin jihar Kebbi bayan sojoji sun yi musu lugudan wuta. Sojojin sun ragargaji Lakurawan ne kwanaki kaɗan bayan mayaƙan na ƙasashen waje sun halaka mutane 17 a garin Mera da ke yankin ƙaramar hukumar Ogwe tare da sace dabbobin al'umma. Kakakin gwamnan Kebbi Abdullahi Umar Zuru ya ce bayan harin da sojoji suka isa yankin, inda suka kai ɗauki bayan roƙon da gwamna Ahmad Idris ya yi domin kawar da mayaƙan daga jihar. Ya ce sojojin sun samu nasarar fatattakar ɓata garin tare da kwato dabbobi da dama. Ana iya tunawa dai cewa mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu ya bayar da tabbacin cewa an ba da jimawa ba sojoji ya su fatattaki Lakura da ƙasar nan. Wani al'amarin Lakura a jihohin Kebbi da Sokoto da Zamfara ya haifar da damuwa da cece kuce a baya-bayan nan. Ana zargin masu tsatsauran ra'ayin addini na iya zama babbar barazanar tsaro fiye da Boko Haram, gani yadda suke ɗauke da makamai suna ƙwace iko a yankunan karkara tare da aiwatar da tsauraran dokokin musulunci. 'Yan bindiga sun sace mutane da dama a ƙauyen Sululu a kan hanyar ta zuwa Sokoto daga sabon birni a jihar, bayan sun harbe direban motar har lahira. Majiyar ta ce sojojin ba su samu nasara kan maharan ba, inda motar sojan ta kafe, dakaru suka bar ta suka shiga wata, inda nan ne 'yan bindigan suka fito bayan wucewar sojojin suka ƙone ta a gefen garin Gatawa. Haka zalika jiya Laraba 'yan bindigar sun tare hanyar Bafarawa zuwa Shanawa a yankin karamar hukumar Isa, suna karɓar kuɗi a hannun mutane da za su tafi cin kasuwa a karamar hukumar Shinkafi. Majiyar ta ce duk wanda aka karɓe kuɗinsa haka yake tafiya kasuwa baya fasawa. Majiyar ta kuma kara cewa ta yi ƙoƙarin jin ta bakin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sojoji da 'yan sandan reshen jihar Sokoto ASP Ahmad Rufa'i, amma ba a samu ƙarin bayani ba.